العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ne jiya ƙarshen aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath. Fadin Allah ta'ala: humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطووهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 26.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية, tunawa mutanenka lokacin da wato ainihin waɗanda suka kafirta suka sanya fi qulubihim a cikin zukatansu alhamiyata, fushi, hamiyatal jahiliya, irin fushi na jahiliya. Wato fushi kuma na jahiliya shine dukkan fushin da mutum ya yi shi ba tare da haƙƙi ba, ba tare da yana da gaskiyar yin fushin ba, ba tare da goya, ba tare da an bata ma shari'a ba, ba tare da an kare wata ka'ida ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan ya zama fushi na jahiliya, ya zama kyamatar abin da ba shari'a ce ta kyamace shi ba. Menene ake nufi da hamiyatul jahiliya? Shine abin da ya faru lokacin sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a rubuta bismillahir rahmanir rahim. Suhail bin Amr ya ce a'a, mun san Allahu din, amma da Ar-Rahman da Ar-Rahim a goge, ba mu yadda da shi. An gane ko? To kaga wannan hamiyatul jahiliya. Sannan kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullahi Quraish, suka ce a goge Rasulullahi, sai dai a sa Muhammad ibn Abdullahi. Duka ga wannan suna goyon bayan waɗansu ra'ayoyi da aƙidu nasu ne na jahiliya. An gane ko? To su ne hamiyatul jahiliya. Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata, tuna lokacin da kafirai suka sanya hamiya a cikin zukatansu, shine kyamar da abin da suke kyama a jahiliyance ba a shari'ance ba, hamiyatul jahiliya. Fa anzalallahu sakinata, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da natsuwarsa ala rasulihi, bisa ga manzansa sallallahu alaihi wa sallam, ran manzon Allah bai faci ba, wa alal mu'minina, haka kuma Allah ya saukar da natsuwarsa a bisa ga mummunai ta yadda ba su ɗauki doka a hannunsu ba, sun jira sai annabi ya ba da doka. Wa alzamahum kalimata taqwa, ya lizunta musu kalmar taqwa, kalmar jin tsoron Allah, kalmar jin tsoron Allah, kalmar tsare dokokin Allah. Wa kanu ahaqqa biha wa ahla, lalle sahabbai sun kasance su ne ahaqqa biha, su ne mafiya cancantar dangantuwa zuwa ga wannan kalma, wa ahlaha, kuma sun kasance su ne ahalin wannan kalma. Kaga shaidar Allah kenan game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanu ahaqqa biha, cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, wanda in shi abu shaida da musulunci su. Gashi Allah ce kanu ahaqqa biha, su ne mafiya cancantar dangantuwa zuwa ga wannan kalma, kalimatul islam, wa ahlaha, kuma su ne ahalinta. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah maɗaukaki ya kasance masani game da kowane irin abu. Ma'ana akwai hikima cikin nutsuwar da Allah ya saukar lokacin da kafirai suka ce a goge Ar-Rahman da Ar-Rahim, manzon Allah ya natsu kuma ya haƙura aka goge. Suka ce a goge Rasulullah, manzon Allah ya natsu kuma ya haƙura aka goge. Duk abin da suka kawo na sulhu ya haƙura. Sahabbai kuma ba su ɗauki doka a hannunsu ba, duk da ransu ya ɓaci, amma suna jira sai annabi ya ce a yi kafin su. Lalle akwai hikimomi masu yawa a cikin haka, domin da aka yi wannan haƙurin kafin shekara ta rufa sai gashi adadi da dama sun shiga cikin addinin musulunci, wanda kuma burin ko da an yi jihadin dama za a yi jihadi ne dan musulunci ya ci gaba. To yanzu kuma in zai yaɗu ba tare da an zubar da jini ba, me ne sai an ɗauki takobi, me ne sai an ɗauki mashi?
An gane ko? Shi yasa farko addinin musulunci da'awa ake buƙata kafin jihadi. Ba a yaƙar mutane ba tare da an musu da'awa ba. In musulmi suka kasa wajen da'awa, to dama kace za su iya yin jihadi, tunda da'awa shine matakin da bai kai jihadi wahala ba. To wanda ya kasa yin da'awa sai zo iya yin jihadi? Babu yadda za a yi. Shi yasa da'awa din aka sa mata suna babban jihadi, fala tutil kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Sai aka sa mata suna jihadi babba, wato shi da'awa zuwa ga addinin musulunci aka sa mata suna babban jihadi. An gane ku? Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi, an karɓo daga Usman dan Affan, Allah shi kare da a gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa inni la a'lamu kalimatan la yaquluha 'abdun haqqan min qalbihi illa hurrima 'ala an-nari. Yace lallai na san wata kalma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yanda za a yi bawa ya faɗe ta da gaske a cikin zuciyarsa, ba wai ya faɗa ba da munafunci, ba wai ya faɗa ba dan ya tallata imani zahiri bayan a zuci bai imani ba. Ba yanda za a yi bawa ya faɗe ta da gaskiya a zuciyarsa illa hurrima ala nari, face sai an haramta shi akan wuta ranar tashin kiyama. Fa qala lahu Umar Ibn al-Khattab, sai Umar ibn Khattab ya ce da Annabi, ana uhaddithuka ma hiya. Manzon Allah, in ma ka ba mu irtan kifi, to ne zan faɗa ma wannan kalmar wata kalmar ce. Dan manzon Allah ya ce na san wata kalma, in dai bawa ya faɗe ta za ta tsire shi daga wuta, za a haramta shi ga wuta ranar tashin kiyama, wato kamar ya ba su jaraba. Sai Umar dan Khattab ya ce ne zan faɗa maka wannan kalmar, hiya kalimatul ikhlas, ita ce kalmar ikhlas allati a'azza Allah Tabaraka wa ta'ala biha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabahu. Ita ce kalmar ikhlasi wadda da ita Allah ya ɗaukaki annabi da sahabbansa. Wa hiya kalimatu taqwa, ita ce kuma ake kira kalimatu taqwa allati alasa alaiha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam ammahu Abu Talib inda al-maut, wadda wanzan Allah ya nace wa baffansa a wurin mutuwa cewa ya faɗe ta kalma ɗaya wadda zai tsaya masa a gaban Allah gobe kiyama. Shahadatu Allah ilaha illallah, ita ce shahadatu Allah ilaha illallah. Abinda wannan hadisi ke nuna mana, kalimatu taqwa ita ce mai kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dukkan wani tafsiri da aka yi ba wannan ba bai kai wannan inganci ba, domin wannan hadisi duk da Umar dan Khattab ne ya faɗa, amma annabi ya karrara shi akai, akwai takaririn nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito shi cikin musnad ɗinsa. To sai Allah
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Haqiqa Allah ya gaskata wa manzansa mafarkin da yayi, wato ainihin da gaskiya. Allah ya gaskata wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mafarkinsa. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Allah ce lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma in Allah ya so, aminina, kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku waɗansu kenan, wa muqassirina, waɗansu kuma suna saisaye daga cikin ku, la taqafuna, ba za ku razana ba, ba za ku ji tsoro ba. Wannan shine abin da aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin mafarki kafin Allah ya zo gaskata masa. Manzon Allah ya kwanta mafarki, sai ya mafarkin gashi ya shiga cikin garin Makka, shi da sahabbansa sun yi umara, waɗansu sun yi aski, waɗansu sun yi saisaye. To shikenan bayan wannan mafarki ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci sahabbai mutum 1400 cewa a zo a tafi umara. Shi ne aka zo sai kafirai suka hana su shiga Makka. To shi ne da aka tashi za a koma, Umar dan Khattab ke cewa manzon Allah ba ka faɗa mana maka mafarki cewa za mu shiga Makka, ko mafarkin annaba gaskiya ne? Yace eh, na ce maka na yi mafarki za mu shiga, amma na ce ma wannan shekarar ban ce maka wannan shekarar ba za mu shiga din, tabbas za mu shiga. To.
Ka ƙarshe da kuma aka zo aka shiga din, kaga sai wannan bayanin wannan aya kuma ke zuwa: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama. Ma'ana tunda mun ce suratul Fath ta sauka ne bayan an yi sulhu, manzon Allah na komawa gida. Kaga lokacin ba su riga ma sun shiga ba, amma Allah ce la tadkhulunna al-masjid al-harama. Ma'ana mafarkin nan da annabi yayi, wanda da mafarki ne, yanzu gashi aya ta sauka kuma da shi. Lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma, shine masallacin Makka, insha Allah, in Allah ya so. Wato aka ce ta hakikan la ta'alika. Ka iya faɗi insha Allah dan rataye zance, ma'ana in abin ya yiwu Allah ne so, in bai yi ba ka fage da cewa Allah ne ya so ba, ko ba haka ba? To amma a nan insha Allah din ba wai dan ana tsammanin ko zai yi ko ba zai yi ba ne ba, ta hakikan ne la ta'alika. An gane ko? Wato neman tabarruki ne da sunan Allah dan aka ce insha Allah, ba wai dan abin akwai wata kilancin ya yi ko ya ke yiwa ba. Ina fatan kun fahimta. Aminina, kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Dama idan mutum ya je umara, ko dai ya aske kansa gaba ɗaya ko ya yi sisi. Allah ce la takhafuna, ba za ku tsorata ba, ba za ku razana ba. Ba wai la takhafuna kar ku ji tsoro ba, domin da a ce la din nahiya ce, da sai a ce la takhafu, don fi'ili din mudari sai zanto majzumun bi hasfin nuni, ko ba haka ba? Amma tun da aka ce la takhafuna, ya nuna la nafiya ce, ma'ana ba za ku razana ba. Ana kore muku dangin tsoro a wannan rana da za a shiga Makka, ranar da za a shiga ana ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ya tabbata cikin hadisi, kafin mu karasa ayar, a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta a gare shi, manzo Allah ya ce: Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah ya dukan wanda suke aske kansu ta tas in sun je umara ko aikin haji. Qalu wal muqassirin, sahabbai suka ce da masu sai. Manzo Allah ya ce: Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah ka jikan wanda suke aske kansu tas. Sahabbai suka ce wal muqassirin, manzo Allah da masu sai. Manzo Allah ya sake cewa Allahumma arhamil muhalliqina. Suka ce manzo Allah al muqassirin, manzo Allah ce to wal muqassirina din, wal muqassirina. Sai da aka faɗa wato na so uku kafin a kawo masu sai. Wannan sai nuna idan ka je aikin haji ko ka je umara, abin da yafi dacewa shine ka aske kanka gaba ɗaya, shi yafi lada sama da kai sai. Tunda manzon Allah ya roƙa wa almuhalliqina, masu aske kai ta tas, ya roƙa musu rahama so uku kafin ya kawo masu sai a ciki. To amma wannan hukunci ba ya shafi maza ne, su mata ba sa aske kansu gaba ɗaya. Mace idan ta je umara ko ta je aikin haji, dama taksir za ta yi, kuma daidai da sai ɗin nan ba za ta game dukkan kanta ba, a'a, za ta ɗauki gashin kanta ne na tsakiya gwargwadon al'ammula, gaban nan ta sama, gwargwadon gabar sama ta ɗan yatsa, gwargwadon gashin da ya kai nan za ta yanke a haji ko umara, shi kenan ita ta riga ta gama nata. Amma kai namiji, ko dai ka aske kanka gaba ɗaya, in kuma saisaye ne, akwai wanda suke zuwa su yi kuskuren saisaye, shine ya gama gashi uku ya yanke, ko kuma ya dan aske nan gefe ya ƙyale nan, ko dan aske nan. Shi wannan saisaye din ana yin sa ne a madadin aski. Dan Allah idan ka tashi yin aski, kana aske rabin kai ne duka kake askewa? To haka saisaye sai ya shafi kowane gashi na kanka, kowane ɓangare sai ka saisaye ko ina da ko ina. An gane ko? To wannan dai shine, dan haka waɗanda suke shirin zuwa umara, wannan shine hukunci: ku yi aski kwalkwabo, shi yafi dacewa sama da ku yi saisaye. An gane ko? Kuma umara dama abu ne mai sauƙi. Duka umara gaba ɗayanta aiki ne guda uku kadai. Farko niyya, wanda a wurin niyya dama za ka sanya ihrami, ko ba haka ba? A wurin niyya a nan za ka sanya ihrami. Sanya ihrami shine za ka cire kayan gida, ka sanya zane guda biyu, ɗaya wanda za ka ɗaura kan kafaɗarka, ɗaya wanda za ka ɗaura a kugunka. A ina za ka yi wannan? A miƙati. Kuma manzon Allah ya sanya miƙati ne guda biyar: akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Zati Irq, akwai Zulhulaifa, akwai kuma Qarnul Manazil. Shine wani malami ke cewa irqul Iraqi Yalamlamun Yamanun wa Zulhulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in marartu biha wa ahlu Najd qarnu fastabili. Kaga guda biyar sun fito kenan. Irqul Iraqi, wato kaga Zati Irq kenan, Yalamlamun Yamanun, wato miƙatin mutanen Yaman shine Yalamlam, wa Zulhulaifatu yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najd qarnu fastabili, qarnul manazil kenan. Fastabili, nemi bayani wajen malam, zai kara maka bayani. A taƙaice dai miƙatin mu shine Juhfa. Juhfa kuma yanzu tana cikin ruwa. To don haka sai ake ɗaukar miƙati daga wurin da ake kira Rabigh. Rabigh shine ke opposite, daura da Juhfa, shi kuma yana gaɓar teku, wato yana opposite ɗinta, baya cikin ruwa. To amma idan muka tashi a jirgi, babu yadda za a yi iya zuwa Rabigh kai tsaye, sai an wuce miƙati, sai an kai mu Jidda ajiye mu. To da haka sai ya zanto alhazanmu da masu umaranmu suna ɗaukan ihrami daga Jidda. Dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya saba manzon Allah dan ya wuce miƙati. Ko da aikin haji ko da umara, in dai ka ɗauki ihrami daga Jidda ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malikiyance sai ka yanka dabba. Bari mu baka malikiya mu ƙyale ka yau. A malikiyance sai ka yanka dabba in dai ka je Jidda ka ɗauki ihrami. To saboda haka menene sauƙin mutanen mu? Sauƙin mutanen mu shine idan an sauƙi a Jidda sai kai tafiyar ka Madina. In ka je ka gama harkokinka a Madina na ziyara, za ka taho Maka, sai ka ɗauko miƙati daga Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina, inda ake kira Abiyaru Ali a yau. Shikenan ka huta, ka fitar da saɓani. In ko ba haka ba, sai dai ka ɗauki ɗayan biyu. In an ɗauke ka a Jidda, ka nemi mota da za ta kai ka Rabigh, ka koma da baya da baya ka je Rabigh, ka yi wanka a can, ka cire tufafinka, ka sanya ihrami, sannan ka ɗauko niyya daga can. Ko kuma tun daga nan filin jirgin sama na Maiduguri ka yi wanka, ka sanya ihraminka, kana jira idan an je can an ba da sanarwa a jirgi cewa an zo miƙati, sai ka fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ka sauka da ihraminka. In ba wannan kai ba, ba za a yi umaranka ta kai lafiya ta zama cikakka yadda ake buƙatar ta. Kun bayyana wannan da kyau? An tattauna wannan wata rana a hukumar alhazai na Kano, sai waɗansu suka ce mana wai an yi ijma'i a Kano. Muka ce ko mutanen Makka suka yi ijma'i bai zama ijma'i, ballantana mutanen Kano. Wai an yi ijma'i a Kano, an yi ijma'i a Najeriya, wai Jidda miƙati ce. Muka ce wallahi ko a Madina da Makka su haɗu su yi ijma'i ba ijma'i ba ne a musulunci. Kun saba manzo Allah kuka kun yi ijma'i, kuma yanzu ku kun yi ijma'i ku kaɗai a Kano, Pakistan da Misra da ina ne ya za ku yi da su? Su duk ba musulmi ba ne ba. To aka buga aka tufka dai, da ƙarshe dai aka yarda cewa eh gaskiya ne. Muka ce ku je ku tambayo yan Saudiya din ku ji Jidda miƙati ce. Ba wanda yadda Jidda miƙati ce. Duk duniya kwamitin fikihun duniya ba su yadda ba, kwamitin rabita ba su yadda ba, har a cikin bar ulama na mamlaka ba su yadda ba, ina ne ba su yadda ba, a malikiya ma ba a yadda ba, a ko ina ba wata mazhaba a duniya da aka yadda cewa Jidda miƙati. Mu ne kawai muke yin wannan a Najeriya. Muka ba da shawara cewa ya kamata gaba ɗaya hukumomin alhazanmu na arewa su haɗu tare da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, a zauna gaba ɗaya da 'yan kudu da 'yan arewan, a zauna a tattauna, a tace, a yi magana da hukumomin ƙasar Saudiya cewa mutanenmu idan sun tafi da wuri ba su da matsala, domin dama da an ɗauke su daga Jidda za a kai su Madina ne, to daga Madina za su ɗauko ihrami, wannan ba su da matsala. Amma duk wanda za a kai su a ƙarshe bayan an riga an rufe hanyar zuwa Madina, wanda Makka za a auna su a tafi, to dole in ma dai a yi da hukumomin Saudiya a sauke su a Jidda, manyan bus ne in sun ɗauke su tafi da su Rabigh, je su yi wanka a can su ɗauko ihrami. In ma kuma daga nan gurin su hukumar alhazai su sanar da alhazai su yi wanka tun daga filin jirgin sama su sanya ihramin su. Idan an je can ya rage saura minti 10 a je miƙati, sai a ce to jama'a ku ji da Hausa, ku ji da Kanuri, ku ji da Fulatanci, ku ji da Yarabanci, ku ji da Inyamuranci, ku ji da Turanci, saura minti 10 a je miƙati, kowa ya duba agogonsa, da minti 10 ta yi sai kulla niyya an je daidai miƙati kenan. Jirgin Saudiya suna sanarwa, za su sanar da Larabci, za su sanar da Turanci. Amma nan gurin jiragen mu in suka auna ka sai da hali, sai a dire ka a Jidda, tawakkal ala Allah, sai a je can ka shawo ta. Saboda haka wannan shine aikin da ke gaban mu. Wallahi wannan maganar mun yi tun shekaru kusan 6 ko 7 da suka wuce. Har rubuce rubuce aka yi, aka ce za a kawo hukumar alhazai ta kasa, za a yi mai ba abin da aka yi yau. Kuma wai malamai za a ɗauka daga sar gamma a ce za a tafi da su umara, su zanto suna cikin ma'aikatan welfare ko prefect da za su yi wa malamai wa'azi. Me suke ce musu? To duk wannan ne daga cikin kuskure da ya kamata kai ka kiyaye in za ka tafi umara. Ka je ka zarce Madina, baka da matsala, daga Madina sai ka ɗauko ihrami. In kuma ka san da ka je Maka za ka tafi, to da ka tabbatar ka shiga screening a nan gurin tun kafin ku shiga jirgi, sai ka kayan ka sanya ihramin ka. Ka tambayi yan jirgi idan an je pilot ɗin nan, Juhfa ɗin nan ka minti nawa ne zuwa can gurin, zuwa Jidda? Kafin Jidda da minti 15 ko 20 ne Juhfa take. Su dai za su sanar. Ya kamata kuma kuna da haƙƙi, kun kashe kuɗin ku, dan me hukumomin jirgin ba za su nemi muku wannan bayani ba? Amma muna yin addini a nan ƙasar da wasa kawai, ana ƙyale kowa a masa je ka mutu. To shikenan ka je ka ɗauki niyya daga Rabigh ko ka ɗauki niyya daga jirgi idan hukumar jirgi ta sanar da kai. Wannan abu na farko kenan, dama ka kulla niyya ta umara, wannan niyya a zuci take.
Kana kulla niyya a zuciyarka, bakinka na cewa labbaik Allahumma umratan, wato ya Allah na ansa maka da umara. Daga nan sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Zaka yi tai, zaka yi tai, ka daga murya, ka daga murya a cikin jirgi kana yi har a sauka a Jidda, labbaik Allahumma labbaik. Dan immigration na kawo passport ɗinka, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ba aikin hajjin da yafi falala in ji manzon Allah sama da wanda aka daga muryar talbiya, sama da wanda aka yanka dabba, ya fi kowanne falala. To umara din ma sai ka daga muryar talbiya, labbaik Allahumma labbaik. In ka gaji ka dan tsaya, in an jima ka huta, zaka iya yin wannan talbiya ko da alwala ko babu alwala. Kana ta talbiya har sai ka je garin Makka sai ka yanke. Waɗansu suka ce ba za ka yanke talbiya ba sai ga ka kun yi ido huɗu kai da ɗakin Allah, ga Ka'aba ka hango, sai ka yanke talbiya. Idan ka shiga wannan wuri, farkon abin da ya kamata ka fara yi shine tahiyatul masjid. Dama za ka shiga da alwala, sai ka yi tahiyatul masjid, tunda manzon Allah ce idan ka shiga kowane masallaci ka yi tahiyatul masjid, hadisin Abu Qatada da ke cikin Bukhari. Kana gama tahiyatul masjid, wannan duk ba ta cikin umaranka. Abu na biyu na umara shine sai ka dawafi. Dawafin nan zaka fara shi ne daga wurin da ake kira Hajarul Aswad, bi muhazatil Hajarul Aswad, daga nan zaka fara. An gane ko? Wato kusurwa ta gabas maso kudu. In maka gwari gwari, in dai zaka gane gabas bayan ka je Makka, ko da yake ba ma guje ce to yau fa an ga ƙarshen gabas da ya je Makka kenan, wai ya musulunta da ya je Makka ya ce to yau ga an ga ƙarshen gabas, dan ya je ya ga wannan ya kallo shi sannan wannan ya kallo shi da sallah. Ya sani an je an ga alƙibla ne, amma ba ga ƙarshen gabas ba. Gabas da ai za a wuce a je a yi tai. To idan ka je, in dai zaka gane gabas, to kusurwar ɗakin ta kudu maso gabas, angle ɗin ɗakin na kudu maso gabas, a nan ne Hajar al-Aswad yake. Za ga an yi wani dogon layi da ke nuna alamarsa. To daga nan za ka fara ɗawafi. An gane ko? Idan ka samu dama ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad da bakinka. In cunkoso ya yawa, ka sa hannu ka taɓo shi da hannunka na dama, ka sumbaci hannunka. In cunkoso ya yawa, ba a ce ka shiga da ƙarfi ba, sai kawai ka nuna shi, ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka sauke hannunka, sai kawai ka fara dawafi. Idan ka je ka dawo daidai wajen ɗaya kenan, ka dawo biyu kenan, har sai ka yi bakwai. Uku ɗin farko ana so ka fito da ka yi sassarafa, ko da ke waɗansu sun ce ana yi ne a aikin hajji kaɗai idan an je dawafin ziyara. An gane ko? Ukun farko da sassarafa za ka yi su, abin da ba gudu ba sauri ba. Hudu na ƙarshe kuma wato za ka yi su kana tafiya yadda ka saba. An gane ko? Yayin da duk ka dawo daidai wajen Hajar al-Aswad, za ka yi ɗaya daga cikin abu guda uku da muka ambata: ko ka sumbace shi in ba cunkoso, ko ka taɓa shi da hannu ka sumbace hannunka in ba cunkoso, ko kuma ka yi ishara da hannu ka sauke hannunka ba tare da ka sumbace hannunka ba. Mace ce haka za ta yi, namiji ma haka zai yi. Haramun ne ka je ka yi cunkoso da ƙarfin tsiya sai ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad. Wannan biɗa ne, ya saba sunna. Inda cunkoso ta aka yi tafiyar ka ƙyale su. A cikin ɗawafin nan babu wani abu da annabi ya ce maka dole shi za ka faɗa. In ka ga dama ka karanta Qur'ani, in ka ga dama ka yi ta tasbihi, in ka ga dama ka yi ta hailala, in ka ga dama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ka ga dama ka yi shiru kar ka ce komai. In kai dawafin yayi, shi dawafin shine ibadar, ba wai me za ka karanta ba. Duk takardu da za ku ga ana sayarwa a bakin harami, an zo an baka wani littafi ka saya, da zagayen farko za ka karanta kaza kaza kaza, ga addu'a zagaye ta biyu, ga addu'a zagaye ta uku, ga addu'a zagaye ta bakwai, duk bid'o'i ne, ma anzalallahu biha min sultan. Za ka ɓata kanka lokaci baka san ma me ka karanta ba. Allah bai ce maka ba, manzo Allah bai ce maka ba. Abinda Allah ya ce kai wal yatawafu bil baitil atiq thumma liyaqdu tafatahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Maza Allah ce dawafi ɗin nan kuma sallah ne, sai dai an halatta yin zance a ciki. Me yake nufi da sallah ne? Dole sai da alwala za ka yi shi. In ba alwala kai dawafi bai ba. Idan ka gama zagayen nan guda bakwai, sai ka yi sallan nafila raka'a biyu. Sallan nafila raka'a biyu an fi so ka yi ta a wurin da ake kira Maqam Ibrahim. Sai ka tambaya, sai a nuna maka ina ne Maqam Ibrahim. Ko ba ka jin Larabci, ko baka samu Bahaushe ba, duk wanda ka taba ka ce Maqam Ibrahim, ai zai fahimci me kake nufi, zai nuna maka, ko ba haka ba ne ba? Sai kai nafila raka'a biyu a wajen. Raka'a ta farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu Fatiha da Qul huwallahu ahad. Sai ka salamce.
Wannan sallama da zaka yi da wannan rakawoyi shine cikon dawafinka. Duk wanda ya dawafi bai yi wannan sallolin ba, kamar bai dawafi ba. In kai zagaye bakwai ka kare, kafin ka zo ka yi wato rakawoyi guda biyu, sai alwala ka ta warware. Yanzu sai ka je ka sake alwala kuma ka faro dawafi daga farko ke. In kana cikin dawafi, kafin ka karasa kayi uku, sai aka tayar da sallah, sai ka tsaya ne inda kake ka bi sallah. In an karasa sallah sai ka ci gaba ka cike sauran, ba za ka faro daga farko ba. Amma in alwala ta warware sai ka faro daga farko. Za ka yi nan na raka'a a wurin maqami Ibrahim, saboda Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Idan baka samu maqami Ibrahim wurin yayi cinkoso, ko ka tambaya baka samu ba, ko ka samu wurin yayi cinkoso, ba ce ka tsaya kai ta layi ba. Duk inda kai sallah a cikin masallacin ya halatta, raka'a biyu. Ka gama nan shikenan, sai abu na ƙarshe, sai abu na uku da zaka je kai. Yanzu kayan niyya, ka yi dawafi, to sai abu na uku shine ka je kai mai sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Lokacin da ka bar ɗakin Ka'aba kai gabas kana tafiya, shi dutsen Safa shine a damanka, dama da shi zaka faru. Shi manzon Allah ya nufa, ya nufi wajen yana karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Yace kuma abda'u bima ba da Allah bihi, haka manzon Allah ce zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Dan da Allah ya zo lissafin inna safa, ya fara ambatan safa kafin marwa, to saboda haka sai ka faro da safa kafin marwa. Manzo Allah ce abda'u bima ba da Allah bihi. Idan ka je ka hau kan dutsen safa, sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba. An fi so ka hango shi, in gini ya kare ka, ka san dai nan Ka'aba take, babu laifi. Cinkoso ya kare ka, baka sami ido biyu da Ka'aba ba, babu laifi, ka dai fuskanci ɗakin Ka'aba. Daga nan sai kai alhamdulillah wahda a'azza junda wa hazama abda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, yuhyi wa yumiit, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan baka yi wannan dijjerin ba, alhamdulillah ka faɗa ya isa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan wuri ne na addu'a. Sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ka ɗaga hannunka, ka roki Allah bukatunka. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin ɗauko wani littafi kana karanta, baka san me kake cewa ba. Faɗi da yarenka: ya Ubangiji, yi mun gafara. Ya Ubangiji, kuɗin kwangila na da suka makale a Abuja ka fito mun da su. Ba za su iya zuwa ba. Ya Ubangiji, harka ta ta kasuwanci da ta ci kukuye ta cuɗe mun, ya Ubangiji ka fi ni sanin ta cuɗe mun, warware mun ita. Ka je kana karanta wani abu baka san komai aka ce ba. Ka faɗa da Hausa, ka faɗa da Kanuri, ka faɗa da Filatanci, yi da Turanci, Allah na jin yaren kowa, shine mai yaren. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yaran na kuma aya ta cikin ayoyin Allah. Sai ka faɗa da yarenka in baka jin larabci. Ka nace ka roki Ubangiji bukatunka. Kar ka yadda ka sauka daga wannan waje baka roki gafara ba. Yau me zaka roka wanda ya fi gafara tsada? Ka roki gafara, ka roki yafe zunubanka, sannan kuma sai ka roki bukatunka na duniya. Da ka gama sai ka gangara ka tafi dutsen Marwa. Wajen wannan tafiyar ba a sharɗanta ma me za ka karanta ba, duk abin da ka ga dama za ka karanta, kowane irin zikiri in dai tabbatacce ne daga annabi ko ayar Qur'ani, kai ta karantawa, ko kai shiru baka ce komai ba, duk ba komai. Har sai ka je kan dutsen Marwa, sai ka kalli ɗakin Ka'aba, ka sake yin addu'a yadda kai a can. Idan ka dawo kan dutsen Safa kuma ka sake yi, in ka koma ka sake yi, in ka dawo ka sake yi, in ka koma ka sake yi. Nawa kenan? Lokacin da ka tashi daga dutsen Safa ka tafi Marwa, ka je can ɗaya kenan. Idan ka dawo Safa biyu kenan. In ka koma Marwa uku kenan. In ka dawo Safa huɗu kenan. In ka koma Marwa biyar kenan. In ka dawo Safa shida kenan. In ka koma Marwa bakwai kenan, ka kare kenan. Zaka fara daga dutsen Safa ka kare a ina? A Marwa. Mun taba ganin waɗansu alhazai mata wata rana 'yan Najeriya, wato sun gaji. Muka ce me kuke ne? Suka ce tsawafi har a sa'ayi sun kasa gamawa. Ashe su idan suka tafi suka je suka dawo ɗaya kenan, su sake zuwa su kaga 14 za su yi kenan. Ga wurin kuma da tazara sosai, yana da tazara daga nan bakin masallacin nan, kila zai kusa daga nan zuwa wajen junction din na ƙofar gidan kwamishina police. Kaga da ɗan tazara ke, zai kusa, ko da bai kai can ba dai zai kusa. Kaga da tazara zuwa da dawowa har sai ka wannan su bakwai. To akan hanyar ka ta zuwa da ta dawowa din duka, za ka ga wani wuri da aka sanya alamu da fitilu daga sama. A nan an sanya irin green din fitila, wato kore, irin fluorescent ɗin nan, Wato an sa kore daga sama, kamar ratar wurin kamar daga nan zuwa ƙofar masallacin nan, can gaba ma an.